Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa akalla mutane tara ne aka kashe a cikin hari mafi muni da Isra'ila ta kai gabar yamma da kogin Jordan cikin shekaru 20. Hamshakin attajirin nan ɗan Najeriya Aliko Dangote ya rasa matsayinsa na wanda ya fi kowa arziki a Afirka sakamakon tangantargar da arzikin tattalin arzikin Najeriya ke yi. A Najeriya, ga alama yajin aikin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta tsunduma ya fara tasiri a wasu asibitocin gwamnatin tarayya.
Wani likitan ma ya gan shi amma sun ce ba za su kula shi ba, wai yajin aiki suke yi. To ya za mu iya? Mu ba mu da wani abu da za mu yi tunda ba kuɗi ne da mu ba.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun fara tofa albarkacin bakin su kan wata dokar da shugabannin mulkin sojin ƙasar suka kafa ta hukunta waɗanda suka kira da maciya amanar ƙasa.
In dai bai haɗa ɗan ta'adda bai shigo Nijar kai hari, ban ga wani dalili da zai sa shi Cani ya haɗa ɗan Nijar ya yi waɗa albarkacin bakin.
Wannan doka tana da kyau, muna fatan gwamnati za ya ɗauke ta a tsatsaura.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu rahotanni, amma duk sai bayan Haruna Shehu Tangaza ya karanto mana labaran duniya.
Akalla mutane tara ne aka kashe a cikin hari mafi muni da Isra'ila ta kai gaɓar yammacin kogin Jordan cikin shekaru 20. An kai hare-haren ne kan birane huɗu na Falasɗinawa a lokaci ɗaya. Akwai rahotannin yin musayar wuta tsakanin sojojin Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa, da kuma rahotannin da ke cewa sojojin na Isra'ila sun yi wa wasu asibitoci ƙawanya.
Palestinians in the West Bank will tell you everything has got worse since October the 7th.
Wakilin BBC ya ce Falasɗinawa a gaɓar yamma za su shaida ma cewa lamarin rayuwa a yankin sai ƙara taɓarɓarewa yake tun bayan harin 7 ga watan Oktoba.
Violence perpetrated by Jewish settlers, efforts to drive Palestinians away from their traditional homes, and an increasingly approach by the Israeli military.
Ga ƙaruwar hare-haren Yahudawa 'yan kama-wuri zauna, ga ƙoƙarin da ake na korar Falasɗinawan daga gidajensu da suka gada kaka da kakanni, bugu da ƙari ga ƙaruwar amfani da ƙarfin da ya wuce kima da sojojin Isra'ila ke yi kansu. Ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya yi kiran da a kwashe mazauna waɗannan wuraren na wani ɗan lokaci domin ba dakarun Isra'ila damar yin maganin abin da ya kira barazana daga gaɓar yammacin. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya katse wata ziyara da yake a ƙasar Saudiyya saboda waɗannan hare-haren. Papa Roma Francis ya yi tir da ƙoƙarin da ƙasashen Turai ke yi na mayar da baƙin haure da kuma toshe hanyoyin da suke shigowa, inda ya kira hakan da manyan zunubai. Ya yi kakkausar suka ga waɗanda ya kira ko kuma waɗanda ba su kai wa jiragen ruwan da ke ɗauke da 'yan gudun hijira ɗauki, ko kuma suke barin 'yan gudun hijirar su tagayyara cikin hamada. Yana mai cewa kamata ya yi manufofin yin ƙaura na duniya su kasance an gina su bisa ginshiƙan adalci da tausayi, ba bisa jibge sojoji a iyakoki ba. Masu aiko da rahotanni sun ce a cikin jawabin da ya yi wa Laraba, Papa Roma ya yi amfani da kakkausar lafazin da bai cika amfani da shi ba, wanda ɗariƙar Katolika ke amfani da shi wajen siffanta mafi munin kaba'ira. Ya ce tekun Bahar Rum, inda dubban mutane suka rasa rayukansu a bara, ta zama wata makabarta. Shugabannin Burtaniya da Jamus sun sanar da ƙulla wata sabuwar yarjejeniya tsakanin ƙasashensu, wadda suke fatan za a saka wa hannu a ƙarshen shekarar nan, a wani ɓangare na sake saita dangantakarsu. Da yake jawabi bayan tattaunawar a birnin Berlin, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce annobar corona da kuma fitar Burtaniya daga Tarayyar Turai sun sa an samu katsewar hulɗa mai tsawo tsakanin ƙasashen biyu, amma yanzu yana son a sauya wannan. Shi kuwa Firaministan Burtaniya Sir Keir Starmer cewa ya yi dangantakar Burtaniya, wato dangantakar Burtaniya da Jamus mai muhimmanci ce ainun, kuma Burtaniya na cimma muradunta ne yadda take so kawai ta hanyar aiki tare da ƙawayenta. Ya ce sabuwar yarjejeniyar Burtaniya da Jamus dama ce ta baiwa jama'a ko kuma ta baiwa jama'a damar yin aiki a Burtaniya da kuma Jamus ga wannan sabuwar al'umma.
Yarjejeniyar za ta shafi fannoni kamar na tsaro da kimiyya da kuma al'adu. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta shigo da dozin biyu na wasu dawakai daga Rasha waɗanda ba kasafai ake samu ba. Shugaban ƙasar Kim Jong-un dai kan yi amfani da su wajen yin kyauta da kuma wasu lokuta yin farfaganda. An kai dawakan ne da ake kira Orlov Tortoise a cikin taragan jirgin ƙasa daga gabashin Rasha. Ba a dai san ko nawa aka sawo su ba, amma dai an kai su ne a daidai lokacin da tattalin arzikin Koriya ta Arewa ke farfadowa daga illar da ambaliyar ruwa ta yi masa. Pyongyang dai ta sayo adadi mai yawa na irin waɗannan dawakan daga Rasha cikin shekarun nan. An naɗi bidiyon Mr. Kim yana kilisa da ɗaya daga cikin irin waɗannan dawakan a cikin dusar ƙanƙara a tsaunin Paektu shekaru 5 da suka wuce. Hamshakin attajirin nan ɗan Najeriya wanda ya fi kowa arziki a Afirka, wato Aliko Dangote, ya rasa matsayin nasa saboda yadda gurguncewar tattalin arzikin ƙasarsa ta shafi kadarin dukiyarsa. Yanzu wani attajiri ɗan Afirka ta Kudu Johann Rupert ne ya sha gabansa a zaman mafi arziki a Afirka a jerin mafiya arziki na duniya da mujallar Bloomberg ke fitarwa. Faɗuwar baƙar tasa da darajar kuɗin ƙasarsa wato Naira ta yi ya yi tasiri kan yawan dukiyar Dangoten wadda ake auna yawan ta galibi da kuɗin na gida. Yanzu dukiyar da Mr. Rupert ke da ita ta haura dala biliyan 14. Shi ne da ya mallaki kamfanin Richemont, ɗaya daga cikin kamfanonin da ke samar da kayan alfarma mafi girma a duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Haruna Shehu Tangaza. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ma'aikatar lafiyar Falastinu ta ce akalla mutane tara ne suka rasu sakamakon harin da Isra'ila ta kai gabar yamma da kogin Jordan. Sojojin Isra'ila sun yi amfani da jirage marasa matuƙa da kuma motocin yaƙi masu silke inda suka kira harin da na yaƙi da ta'addanci. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Ba a taɓa samun irin wannan farmakin na sojojin Isra'ila a gaɓar yamma da kogin Jordan ba tun bayan borin Intifada na biyu da aka yi shekaru 20 da suka gabata. Nour Odeh ƙwararriya ce kan lamuran siyasa kuma tsohuwar mai magana da yawun hukumomin Falasɗinu.
Since the early hours of dawn, we've seen large contingents of Israeli forces raiding and occupying Jenin and Tulkarm, particularly targeting the refugee camps over there, most notably blocking the movement of paramedics and the entry and exit from hospitals, which is a repeat the movement of paramedics and the entry and exit from hospitals, which is a or a mirroring of the tactics used in Gaza.
Ta ce, tun asibahin farko muke ta ganin gwamman sojojin Isra'ila suna shigowa, suna mamaye yankin Jenin da Tulkarm, suna kai hari musamman kan sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankunan. Abinda dakarun Isra'ila suka fi mai da hankali kai shine daƙile sufurin jami'an lafiya da kuma rufe hanyoyin shige da fice daga asibitocin, makamanciyar abin da suka yi a Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce sun kama wasu mutane da dama sun kuma kwance abubuwan fashewa tare da ƙwace makamai. Jonathan Conricus, tsohon mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila kuma a yanzu babban mamba a rundunar IDF.
What Israel is doing is defending itself against Palestinian terrorists, and these terrorists are very close proximity to Israeli civilians in Judea and Samaria, in Area C, and they are within a stone throw distance of Israeli communities west of the armistice line or the Green Line.
Ya ce, abin da Isra'ila ke yi shine kare kanta daga 'yan ta'addan Falasɗinu, kuma 'yan ta'addan suna ta kusanto fararen hular Isra'ila da ke yankin Judea da Samaria a gaɓar yamma da kogin Jordan, kuma suna dab da garuruwan Isra'ila da ke kan iyakar da aka shata a shekarar 1949.
So this is a very, very dangerous situation for Israelis, of Israeli communities west of the armistice line or the Green Line.
A don haka wannan abu ne mai haɗarin gaske ga 'yan Isra'ila, kuma a yanzu Isra'ila ta fara ɗaukan mataki.
So this is a very... And now Israel is taking more action.
An samu rahoton musayar wuta tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinu da kuma rahoton cewa dakarun sojin Isra'ila sun yi wa wasu asibitoci ƙawanya. Ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya yi kira da a kwashe Falasɗinawa na ɗan wani lokaci domin baiwa sojojin ƙasar damar yaƙar abin da ya kira barazana daga gaɓar yamma da kogin Jordan. Wani babban ma'aikaci a Falasɗinu ya zargi Isra'ila da ƙoƙarin dagula yaƙin da ake yi a Gaza kuma ya yi gargaɗin cewa hakan zai iya haifar da munanan sakamako.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari nufin shirin ya nufi Najeriya, inda ga dukkan alama yajin aikin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta kira ya fara tasiri a wasu asibitocin gwamnatin tarayya. A jihar Kano marasa lafiya maza da mata da dama suna ci gaba da kokawa saboda rashin likitan da zai duba su. Ƙungiyar likitocin ta ce sun shiga yajin aikin ne a wani mataki na matsawa duk masu ruwa da tsaki a Najeriya ƙaimi wajen ganin 'yan bindiga sun saki abokiyar aikin su da aka kama a jihar Kaduna. Ga dai ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Kano.
Nan sashen da ake kula da masu larurar gaggawa ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Akwai ɗimbin marasa lafiya, wasu a kan benci a zaune, wasu kuwa a waje suna jiran ganin likita. Kuma da ganin fuskokinsu akwai damuwa saboda rashin isassun likitocin da za su duba su. Wasu marasa lafiyar dai sun fara ficewa zuwa wani asibitin don a duba su, kamar wannan mutumin da ya kawo ɗan uwansa wanda ba shi da lafiya.
Ba za su iya duba shi ba, sai dai su ba shi ɗan taimakon gaggawa dai, amma suna strike ne, suna yajin aiki.
Yanzu ya kaji ga na gama an sa shi a daidaita sahu shi mara lafiyar.
Haka muka haƙura, yanzu za mu koma wani asibitin, amma dai abin ba daɗi, abin takaici, abin haushi wallahi.
Ya jikin shi mara lafiyar?
Da ɗan sauƙi dai, alhamdulillah.
Wani kira za ka yi ga gwamnati akan wannan al'amari? Ana cewa an yi garkuwa da ɗaya daga cikin mambobinsu ne shi yasa suka shiga yajin aiki su likitocin.
To amma wannan a gare su ni a ganina ba uzuri ba ne da za su daina aiki, domin suna son su pressurizing gwamnati ne ta saurare su. A zauna a yi dialogue mana, a tattauna, saboda su waɗannan al'umma da ake dubawa ba su da alaƙa da waɗanda suka kama likita. Haka zalika ita kanta wannan abin da ake kuma ba zai sa ita gwamnatin ta biya musu buƙata ba, kamar yadda su ma kuma waɗancan 'yan ta'addan ba za su saki ita wannan ba saboda wannan. Kaga kenan kawai na ƙasa shi ike shan wahala, shi wannan da baya da lafiya kawai musibar shi ta kuma ƙaruwa a kansa.
Ita kuwa wannan matar ta ce tun safe suke asibitin amma ba su ga likita ba.
Shine suka ce wai an tafi yajin aiki, ba za su samu damar ganin mu yanzu ba. Wani likitan ma ya gan shi amma sun ce ba za su kula shi ba, wai yajin aiki suke yi. To ya za mu iya? Mu ba mu da wani abu da za mu yi tunda ba kuɗi ne da mu ba.
Likitoci masu neman ƙwarewar dai sun ce ba su da zaɓi face su shiga yajin aikin saboda garkuwa da abokiyar aikinsu da 'yan bindiga suka yi tun bara. Dr. Isa Tijjani Dawaki shine shugaban ƙungiyar likitocin reshen asibitin Malam Aminu Kano.
Wannan mata ta yi kusan wata 8 a wajen wannan masu garkuwa. An biya miliyoyin kuɗi amma sai suka saki mijin, ita matar ba su sake ta ba. Ƙarfi ya gaza, an yi engaging gwamnati, ana ta pushing a samu jami'an tsaro da gwamnati su taimaka su a ceto rayuwarta. To abin da ya ci tura shi muka shiga wannan yajin aiki na gargaɗi kan nuna ɓacin rai.
Amma wasu za su ga kamar ba ku duba maslahar al'umma ba saboda akan mutum guda gashi mutane da dama suna zuwa asibiti suna tafiya ba a duba su.
Shi inda likita yake da lafiya, yana da lafiya ko yana da isasshen tsaro, mutane nawa yake gani? Yanzu kaga likita ɗaya ya kamata ya ga mutum 2,000 da wani abu. So idan mutum ɗaya ne yau an ɗauke wannan, gobe an ɗauke wannan, to kaga kenan mutumin da zai ga mutum 2,000 yau an ɗauke shi, gobe an ɗauke mutumin da zai ga mutum 2,000, kaga mutumin da za su ɗauke 4,000 kaga an ɗauke su. Duk wannan abin da muke ba wai ba ma duba ne ba, mun san halin da ake ciki.
Idan mako guda ya wuce tun da gargaɗi kuke ba a ɗauki mataki ba ko ba a sako ta ba, me za ku yi na gaba?
To dole za a ƙara koma a zauna, daga nan sai mu a ƙungiyance sai mu ga menene ya kamata kuma mu yi na gaba.
Rahotanni na cewa ɗimbin marasa lafiya sun shiga mawuyacin hali a asibitocin gwamnatin tarayya da ke sassan Najeriya saboda jinkirin da suke samu wajen a duba su sakamakon yajin aikin. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa dai sun sha shiga yajin aiki a Najeriya akan neman gwamnati ta biya musu tarin buƙatunsu, ciki har da ƙarin albashi da biyan su alawus alawus. Amma bayanai na cewa har zuwa wannan lokaci ba su cimma matsaya da gwamnatin tarayyar ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda yayin da ake ci gaba da samun mamakon ruwan sama a wasu sassan ƙasar, al'ummar yankin Cikaji da ke ƙaramar hukumar Sabon Garin Kaduna na ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomin jihar da su waiwayi makabartun yankin da ambaliyar ruwa ta sanadiyar riptawar kaburbura masu yawa da suka ce ka iya haifar da barkewar amai da gudawa. Mazauna yankin dai na wannan kira ne biyo bayan yadda mamakon ruwan saman da aka samu a farkon wannan makon ya raba ɗaruruwan mutane da mahallansu. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta yi kira ga al'ummar da ke zaune a yankunan da ka iya fuskantar ambaliya da su gaggauta barin mahallansu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar yankin dai sun ce tun bayan ambaliyar ruwan da aka samu da ta shafi babbar makabartar yankin aka samu ruftawar kaburbura masu yawa. Malam Auwalu Sani Ɗan Baba shine sarkin Cikaji da ke gundumar Sabon Garin Zaria a Kaduna. Ya ce duk da matakan da suka ɗauka na yin ciko tare da rufe wasu kaburrukan, ambaliya ta wanke da yawa daga cikinsu.
Wanda tun bara akwai aikin da shi shugaban karamar hukuma ta Sabon Gari ƙoƙari yake yi, aka kuma kawo ƙasa aka cike shi duk inda aka san ya bubburma da inda ruwa ya yanke ya tafi da shi.
Wallahi yanzu haka wurin nan dai kusan ya dawo back to square zero ne.
Kamar kabarurruka nawa ne ka yanzu kuka iya ganowa da suka rubta?
Ai kaburbura akalla in na ce maka za su kai 100 ban karya ba gaskiya. Wani wurin babu ma gawar, sai dai likafani za ka gani. In ban da ikon Allah za ka ga gashi babu dai mutum amma ga likafanin shi. Wani wurin kuma ga ƙasusuwa, wasu ƙasusuwan haka ake ta tsintowa ake zuwa kuma ake rufe su a wani wurin da an samu ƙasa dai da ana ta faman cikewa.
Har ila yau sarkin na Cikaji ya ce suna cikin damuwa game da yiwuwar ɓarkewar cututtuka a yankin sakamakon ruftawar kaburburan.
Barazana dai bai wuce dai wannan al'amari tunda Allah ya sani. Kuwa irin wannan amai da gudawa, saboda yanzu yadda ruwan ya ka samu wannan ambaliya, yanzu ruwa ya haɗu da masai da rijiya.
Akwai yunƙuri da kuka yi na sanar da ita shugabancin ƙaramar hukuma don ganin cewa an ɗauki matakai da ya kamata?
Jiya ita ƙaramar hukuma ta turo wakilin na a matsayin a ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, wanda yanzu haka nan muna tare da su a cikin ƙaramar hukuma. Hukuma dai ta ga abin da ya faru daidai gwargwado, to muna roƙon gwamnati tun daga kan ƙaramar hukuma har zuwa ta tarayya da a shigo cikin wannan al'amari a taimake mu, a zo a ga abin da ya kamata a yi. In hanyar ruwan ne da muke da ita za a zo a samu a mana standard, to muna roƙo da gwamnati dai inda akwai wani wuri da za ta iya nema ma al'umma nema ta mai da su, to mu muna roƙo.